Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kissa ce ta wani biloniya wanda wani yaro miskini ya sa shi kuka. Wannan biloniyan ya kasance yakan fita aiki da safe ya je ya dawo da yamma. To sai ya lura cewa duk sanda zai tafi, a gefen hanya akwai wani yaro ƙarami miskini, yana da matsala na ƙafafu, baya iya takawa. In zai tafi sai dai ko a ɗauke shi ko a goye shi. Wata rana da ya je aiki, sai shi wannan alhajin ya ce, "To, wannan yaron kan bari ina dawowa in siya masa keken guragu mana, ko ya dan taimaka ya rinka yawo a kai maimakon ana ɗaukansa ko yana jan gindi." Shikenan sai je siyo masa keken guragu. Yana dawowa sai ya sa yaron aka bashi. Yaron aka ɗora shi a wannan keken guragun, aka juya da shi, aka zagaya da shi, aka dawo. Yaro kawai saboda farin ciki, yaro sai fara hawaye. Yaron nan sai zuba wa alhajin nan ido sosai. Alhajin har abin ya dame shi. Alhaji ya ce, "Yaro, lafiya kake kallo na haka?" Sai yaron ya ce, "Wallahi Alhaji, ina so in ma kallo ne sosai saboda in gane ka, saboda gobe an mun haɗu aljanna in gaya wa Allah kai ne wanda ka taɓa siya min keken guragu a duniya." Allahu akbar! Alhajin nan kawai wannan magana sai ta ratsa, sai fito daga motar, ya zo ya ɗauki wannan yaron, ya rungume shi, yana hawaye, yana kuka, yana, "Yaro, kai mun addu'a. Yaro, kai mun addu'a. Insha Allahu za ka gane ni aljanna. Insha Allahu za ka gane ni aljanna." Allahu akbar! Ka duba, taimako ne wanda ya yi, amma yake cewa bai taɓa jin wani farin ciki ya ratsa zuciyarsa. Duk aikin alherin da rai a rayuwarsa, bai taɓa jin aikin alheri da ya wanda farin ciki ya ratsa zuciyarsa kamar wannan ba. Yaro ne ƙarami, bai san ma komai ba, amma ka duba shaidan da ya masa: "Alhaji, ina so in gane ka saboda ranar tashin alkiyama a aljanna in nuna ka wajen Allah in ce kai ne wanda kai mun wannan abu." Allah maɗaukakin sarki, ka ba mu ikon taimaka mutane. Allah ka sa mu samu kyakkyawar shaida ranar tashin alkiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.